Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya taɓa yin tafiya ta tsawon wata guda tun daga Madina har zuwa ƙasar Misira wajen wani ɗan uwansa sahabi bayan wafatin fiyayyen halitta sallallahu akan hadisi guda ɗaya. Shi yasa Imamul Bukhari rahimahullah ya buɗe babin rahala Jabir bin Abdullah ila Abdullah bin Unais masirata shaharin fi hadithin wahidin. Iya cikin Kitabul Ilmi na Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi. Shi Sahihul Bukhari asalin sunansa Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi. Shi ne ake cewa Sahihul Bukhari saboda sunan yayi tsawo. To a cikin Kitabul Ilm, Imamul Bukhari rahimahullah, Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi, babi ya buɗe guda cewa Jabir bin Abdullah kawai hadisi ya koya sai ya manta bayan rasuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai tuna wanda suka koyi hadisin da shi ai yanzu ya bar Madina ya koma Misra, sai ya hada guzuri ya sayi abun hawa, ba fa jirgi ba, ba mota ko mashin ba, ya sayi raƙumi ya hau kansa ya fita tun daga Madina akan hadisi ɗaya ya tafi har ƙasar Misira da muke magana ɗazu a kai. Ya je gidan abokin nasa, ya binciki gidan ya samu, ya aika mar ya fito, a ce mar Jabir bin Abdullah ne. Ya ce Jabir bin Abdullah ba mutum ba a Madinan bashi ba, aka ce shi ya zo daga Madinan. Eh, yana murna abokinsa ya shigo Misira. Ya fito kawai gaishe, bai tambayi masauki ba, bai buƙaci a kawo ruwa ba. Yana fitowa ce wallahi kar ka ɓata lokaci, hadisin nan da muka koya ga fiyayyen halitta na manta shi, nake so ka tuna mu. Yana tuna masa sai ya ce to zan juya, wassalamu alaikum warahmatullah, nastaudi'ukum Allahu alladhi la tudhi'u wada'i. Yace alaka da ya ce dama abin da ya kawo ni kenan, kawai hadisin na manta an zo tambaya. Kai kaji masu yi da gaske.